إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, hijira ta shekara 1447, wadda ta yi daidai da ranar 16 ga watan uku, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 27, kuma shi ne majalisin da za mu yi saukar a karatunmu da muke na tafsirin Alkur'ani a watan Ramadan na wannan shekara, insha Allah, wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ka ba ma wannan gari tsari da kariya da albarka da aminci da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta la yas'amul insan 49, na'am. Amma kafin nan ga tambaya da aka aiko wasu tambayoyi. A wannan ya addu'a ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da jinkiri mai albarka, amin. Ya ce mahaifina ne ya auri wata mata da ba musulma ba ce. Bayan sun yi aure sai ta musulunta. To amma duk da ta musulunta, sau da dama takan ɗauko Bible, kuma daga baya ta yi sallah, takan ɗauko Bible bayan ta yi sallah ta karanta. Idan damuwa ta dame ta, takan ɗauko malaman coci su yi mata addu'a. Malam, har tambaya suke wai ban yarda da su ba, ko wai ai Ƙur'ani da Bible duk ɗaya ne. Sukan nemi su yi min addu'a ko su bani magani, amma ban yarda da hakan ba. Shi ne nake neman malam ya wato yi bayani. Allah ya saka da alkhairi. A musulmi bai halatta ya nemi addu'a daga wanda ba musulmi ba. A su waɗanda ba musulmi ba, idan ahlul kitabi ne, a Yahudu da Nasara, an ƙyale su su yi addininsu, ƙyale su su yi addininsu, wanda daga ciki har da addu'ar da suke a tsakaninsu, amma ba su je su yi ma musulmi addu'a ba, domin su ce ka ce su yi maka addu'a yadda da shirka ne, tunda su suna addu'ar su suna roƙon Annabi Isa ne, suna roƙon Annabi Isa, Jesus da kuma Holy Spirit, ruhi mai tsarki, tunda sun ce Allah uku ne, kuma Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Dan haka bai halatta wani ya ɗauko wanda ba musulmi ba yana musulmi kan yayi masa addu'a, wato yana shakka akan karɓan addu'ar da yake yi ma Allah ta tauhidi kenan, wanda wannan zai iya kai shi zuwa ga kafirci, zai iya kai shi zuwa ga ridda. Saboda haka wannan a janyo hankalin ta cewa abin da take yi abu ne azimin babba, don haka ta tuba zuwa ga Allah ta daina. An ƙyale, ya zo a cikin abwabul istisqa cewa idan za a yi roƙon ruwa babu laifi ahlul kitab, ahlul zimma, wanda suke zaune a cikin al'ummar musulmi, wato wanda suke kafiran amana, ya halatta a fitar da su, ya halatta su ma a ce musu su yi roƙon ruwa a bisa na addininsu, don saboda an ikirarinsu da aka yi ikirari ne akan su yi addininsu. To ba wai don kan cewar addu'ar da musulmi za ta yi bata wadatar ba, a'a, don su ma su ji kan cewa su ma suna da haƙƙi akan abin da zai kawo ma al'ummar da suke ciki maslaha. Saboda haka babu laifi a ce su su yi addu'a a tsakankaninsu, amma ba a ce Wato su yi addu'a, musulmi kuma su ce amin ba, kamar yadda ake yi a tarurruka, sai a ce musulmi su yi addu'a, sannan a ce limamin coci shi ma ya zo ya addu'a, ya rufe ido, ya cire hula, daga kuma har waɗansu ma cikin musulmi dan azarbaɓi su ma wai su cire hula, wato su yi tarayya da shi a cikin addu'ar da yake yi, wato ya zamanto limamin su kenan. To in ya zamanto limamin su, ai sai mutum ya yi sallar su kenan, wanda kuma duk ya yi sallar su ya kafirta. Saboda haka wani yana daga cikin mummunan kuskure da ake yi, kuma 'yan siyasa sukan yi wannan sau da yawa. A kuskure ne mai haɗari a wanda aka gina shi a saboda jahilcin addini. Don haka wannan abin da take a yi mata nasiha ta daina, ta dogara ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana amsa roƙo. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da jinkiri mai albarka, ya gafarta ma hajiya, ya ƙara wa mahaifi lafiya, amin. Malam, don Allah yaya mata ke yin sahun sallah idan za su bi jam'i? Za su haɗe irin na maza ne ko da akwai bambanci? Asali shine sahun mata kamar sahun maza ne, kamar yadda maza za su miƙe sahunsu ba su bar wata kafa ba a cikin sahu, haka mata ma za su miƙe sahunsu, kada su bar wata kafa, kada kuma su wato kada kuma su ƙyale sahu ba a cika ba, su je su yi sahu a baya. Mun yi bayani a nan a bisa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Sahu wanda ya fi alkhairi na maza shine na farko, wanda kuma ya fi sharri shine na ƙarshe. Sahun da ya fi alkhairi na mata shine na ƙarshe, wanda ya fi alkhairi kuma wanda ya fi sharri kuma shine na farko. To a bisa wannan muka ce sahun baya a inda mata suke shine yafi. To amma mun gyara wannan, mun ƙayyade shi da cewa wannan a cikin masallaci inda yake babu shamaki tsakanin sahun maza da sahun mata, kamar yadda yake a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko labule babu tsakanin sahun maza da sahun mata. To a nan mata waɗanda suke tsayawa daga can baya su aka fi fifita bisa waɗanda suke tohowa kusa-kusa inda za su zamanto dab da maza. Amma yayin da ya zamanto kan cewa mata an killace su a cikin masallaci daban, a cikin wani ɓangare daban wanda yake sahun nasu ne, to a nan wajen za a koma bisa asali cewar wato a sahun da ya fi alkhairi shine na gaba. Saboda haka sai su fara cika sahun gaba kafin na baya, domin akwai rikitarwa ma in suka cika sahun baya kafin na gaba, sai ya zamanto ta ina mutane za su wuce su je zuwa ga sahun gaban har su samu su sallah. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake za a lura da shi wajen sahun mata. Sannan ya ce idan limami namiji yana jan mata sallah a masallacin su keɓantacce, kamar a makarantar boarding ko a jami'o'i, sai uzurin fita daga sallah ya kama liman, kamar alwalarsa ta kare, shin ya halatta wata cikin matan ta limance su a matsayin halifar liman, wato kamar sallar maza, ko kuwa kowace daga cikinsu za ta ƙarasa sallar ta ne daban-daban? Allah ya ƙara ilimi da albarka. Idan jama'ar gabaki ɗaya mata ne, babu laifi mace ta wuce, in ya fita sai ya yi ishara, ba ya kamo hannunta ba, sai ya yi ishara cewa ta taho, sai ya fita, in zo sai ta tsaya a tsakiya, tunda sahun mata malimamiya ba ta wucewa gaba, tana tsayawa ne a tsakiyar sahu, kamar yadda ya zo daga hadisin Ummu Salama radiyallahu anha. Sai ta tsaya a inda take ta kammala sallar tare da su. Wannan a bisa cewa duk mata ne. To amma idan akwai namiji, idan akwai sahun maza, sannan daga baya kuma ga mata, don waɗansu wuraren da ake sallar a haka za ka ga akwai waɗansu maza da suke shigowa ake sallar tare da su, ba liman ne kaɗai namiji ba. To idan a cikin irin wannan ne, kaga mai sauƙi ne sai namiji ya wuce gaba. To sai dai an kaddara kan cewa namijin bai iya sallah ba, ba zai iya ba, sai ya zamanto mamun mace kenan. To a nan wajen zai koma bisa saɓani, shin mace za ta iya limanci ga wanda yake a namiji? Abin da yake mafi inganci shine ba za ta iya ba, shine maganar jamahirin malamai. Saboda haka a cikin wannan in ya zamanto akwai wato babu mace, babu namiji da zai iya wucewa ya kammala sallar, kuma akwai waɗansu mata, Da zai sa mace ba za ta iya wuce ta limanci ga maza da mata ba, to a nan wajen kowa sai ya cika sallarsa shi shi kaɗai. Wallahu ta'ala a'lam. To sai amin. Sai wannan ya ce muna roƙon Allah ya ba da sabati da jinkiri mai amfani a gare ka. Mahaifiyata ta sa ni wakilcinta a rabon gadon mahaifinta wanda ya rasu kusan shekara 70 baya. A lokacin ba a yi rabon gado da mata ba, a rabon gado da mata, shi yasa ba a cire tumunin takabar mahaifiyarta ba, kakata kenan. Dama ita kanta da ma ita kanta ita mahaifiyar tawa. Bayan zuwan sarkin Kano Sunusi na ɗaya shine ya rushe waccan al'adar hana mata gado, kamar yadda ita da kanta ta bani labarin, shine aka samu aka dawo da mahaifiyar tawa cikin gadon, amma kuma kakata an hana ta, kuma ta yi takaba, ta yi wani auren bayan rasuwar kakan nawa, ta hayayyafa. Shine na ce ni gaskiya dole a yi rabon gadon, dole a yi rabon gadon da yake shine musulunci ya yarda da shi. Ni ba zan yi wakilci da na san za a saba wa shari'a ba. Su iyayenmu da kakannin da suka yi hakan, Allah ya gafarta musu, amma mu dole mu gyara, mu yi aiki da hukuncin Allah domin samun tsira ranar kiyama. Shine wasu ke jin haushi na da sauran surutai wai zan kawo rarrabuwar kai tsakanin ƴan uwa. Shine nake son malam ya yi mana nasiha da su baki ɗaya. Eh, dukkan alkhairi yana cikin bin shari'ar Allah, kuma dukkan sharri yana cikin kauce ma shari'ar Allah. Saboda haka wannan matsayi da ka ɗauka daidai ne, sai dai a wajen wato nasiha ana so a yi ta bil hikmati wal mau'izatil hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi. Ana so kuma a yi da magana tattausa, ba da wato fifikewa ba, da tsaurin kai da nuna kan cewa kai ka sani kowa bai sani ba. Ka yi da uslubi wanda zai sa a karɓa daga gare ka. Idan sun karɓa, fa biha wa ni'mat. In ba su karɓa ba, sai kai wakilcin gwargwadon inda aka sa ka kai wakilcin, ko kuma ka zare kanka daga wakilcin, ka ce ka ba ma mahaifiyarka shawara a kai maganar gaban alƙali. Tunda aka kai gaban alƙali, shi yana da sulɗa, shi zai yi hukunci da shari'a kuma zai tilasta a bi shari'a. Saboda haka duk irin wannan abu in ya samu saɓani, ba fatawa ce take warwarewa ba, hukuncin alƙali shine yake warwarewa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى ولننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Allah jalla wa'ala ya ce la yas'amul insanu min du'a'il khair, wato mutum baya ginsuwa daga roƙon alkhairi. Wa in massahu shar, in sharri kuma ya same shi, fa ya'usun qanut, to me yankewar ƙauna ne, mai ɗebewar haso daga rahamar Allah. Ma'ana la yas'amul insan baya ƙosawa, ai baya gushewa. Jama'a ku saurara, karatun Qur'ani muke. Jama'a karatun Qur'ani muke. Wato mutum a halinsa baya gushewa wajen roƙon Ubangijinsa alkhairi, wanda abin da ake nufi da shi a nan shine dukiya da yalwa ta arziki da lafiya da alfarma da sauran irin abubuwan da ake so na duniya. Wato baya gushewa, baya yankewa, baya gamsuwa da yin wannan, kullum a cikin haka yake. Amma idan sharri ya same shi, shine kamar talauci ko tsanani a waɗansu lokuta, to a lokacin nan sai ya zamanto ya us, ai mai ɗebewar haso, qanut, kana ganin alamar yankewar ƙaunarsa a gaɓoɓinsa, mai karaya da raki. Wannan hali hali ne na ɗan adam, hali ne na ɗan adam. Amma a wannan ayar ana bayyana halin mushriki ne, saboda ayar da za ta zo daga baya, wadda a ciki take ishara ga cewa wanda yake da wannan sifar da ake ambato yana ma ƙaryata tashin alkiyama. To kaga ko wannan ga kafiri ne, sawa'un wannan kafiri wani ayyananne ne kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka fassara shi da Al-Walid ibn al-Mughira, ko kuma Utbah bin Rabi'a wanda kissarsa ta zo a farkon wannan sura, ko kuma umumin dukkan mushriki halinsa kenan. To amma ba a ambaci cewa wannan sifa ce ta mushriki ba, sai aka ambace ta cewa sifa ce ta ɗan adam. La yas'amul insan, ɗan adam. To ɗan adam zai iya tafiya ya zuwa ga al'ahdu zihni, wato wanda yake a cikin tunani ake zancensa, shine mai inkarin ayoyin Allah, wanda wannan a cikin wannan surar ake ta wa'azi ga jinsinsa. Amma kuma zai iya ɗauka dukkan jinsin ɗan adam, cewa a cikin dukkan halin ɗan adam yana da wannan, kuma dukkan mutane suna da shi, sai dai yana karantuwa irin wannan mummunan hali a cikin mumini saboda sanin Allah, saboda imani da Allah, saboda bin Allah. Amma a ɗabi'ar ɗan adam, wato shi kullum baya ƙoshi, baya gamsuwa da wato alkhairi, kullum a cikin neman ƙari yake, kullum a cikin neman alkhairi yake. Amma da sharri zai same shi sau ɗaya, sai ya manta da abin da da ya kasance a ciki na alkhairi, sai ya ɗebe ƙauna cewa ai wannan shikenan halaka ta zo masa. Alyasu a zuciya take, a zuci yake, wato yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ka ce ai wannan babu wani abu da ai shikenan ka riga ka gama, ta riga ta ƙare. A zuci. Alqunut kuwa shi a gaba yake, yankewar ƙaunar da ke cikin zuci, to shine sai ta bayyana a aikace. Sai mutumin da yake ya ɗebe haso Ya ɗebe fata na alkhairi, sai ka ga ya karye, ya jikinsa ya yamushe, ya takura, ya kasa motsin komai, ya daina fita, ya daina shiga cikin mutane, ya daina magana da kowa, ya zauna wai shi ƙarshe ya riga ya zo, baya fatan wani alkhairi zai zo. Ya manta da abin da rayuwarsa, mafi yawan rayuwarsa a cikin alkhairi ne. Kuma wannan ishara ne ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki asalin halittar ɗan adam da ya yi, ya halicce shi ne domin alkhairai su ta zuwa masa, saboda da haka ne zai ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa. Tunda Allah ya yi shi zai wanzu a bayan ƙasa, saboda haka yake ba shi abin da yake buƙata na arziki da lafiya da kariya da tsari da ije masa dukkan abin ƙi. To amma kuma wannan bai hana kan cewa ya jarabce shi ba da abin da yake na cuta, wanda yake shine na sharri. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana halin kafiri kan cewa to shi gashi haka yake, idan sharri ya same shi sai ya yanke ƙauna. Shi yanke ƙauna wato ya zamanto ka mugusta zato ga Allah, ka ɗebe haso, baka wani fatan cewa canji zai zo na alheri daga Allah, munana zato ga Allah ne, kuma wannan kafirci ne. Kamar yanda ku duba ku ga kisar Annabi Yaqub, shekarun da yayi na rashin Annabi Yusuf, sannan kuma ɗan uwansa ma ya zo ya rasa shi, saboda kuka har ya makance. Yace inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Bakin ciki na da tsananin bakin ciki na ina kai kukansa ne zuwa ga Allah, kuma na san abin da baku sani ba a wajen Allah. Sannan ya ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah. Wato ku tafi ku je ku jiyo labarin Annabi Yusuf da ɗan uwansa, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Babu wanda yake ƙauna, yake yanke ƙauna daga rahamar Allah sai mutane kafirai. Kuma haka nan Annabi Ibrahim, shi ma da aka yi masa albishir na samun ɗa, ga shekarun tsufa, ga matarsa bakarara ba ta haihuwa. Yace abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun. Da me kuke kune mun bishara ne bayan girma ya zo min, da wani abu kuke mun bishara? Suka ce basharnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Muna yi maka albishir ne da alkhairi, kar ka zamanto cikin masu yanke ƙauna, ka zauna kai zugum kai tagumi. Shine alqunut din, wato har ya bayyana a gabobinka. Yace qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Wane ne zai yanke ƙauna daga rahamar ubangijinsa in ba batattu ba? Saboda haka an tarbiyance mu a addinin Musulunci cewa ba ma yanke ƙauna da Allah. Kullum muna cikin kyakkyawan fata. Kullum muna cikin, in muna cikin sharri, in muna cikin alkhairi mu gode. Idan abin ƙi ya zo, to muna fatan Allah zai yaye shi. Ba ma zama mu ce ai shikenan, ai wannan al'amarin ai shikenan, a zauna ai tagumi, ba za a ƙara ko ba za a yi wani kataɓus ba ko wani ƙoƙari ba ma za a yi fata cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yanke ƙauna, wato ya yanke wannan tsanani ba. To sai Allah ta'ala ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li wama adhunnu sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna. Yace Allah ta'ala ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna, kuma in muka ɗanɗana masa jin kai daga gare mu, shine lafiya da yalwa arziki da wadata da biyan buƙata, yana addu'a yana ganin biyan buƙata, yana addu'a yana ganin amsawa. To idan Allah ya ce idan muka ɗanɗana masa wannan rahama daga gare mu, min ba'di dharra'a massathu, bayan cuta da ta same shi, la yaqulanna hadha li, sai ka tabbas zaka ji ya ce wannan ai nawa ne, wato wannan ai danni ne, wato saboda ƙoƙari na ne da aiki na aka bani wannan. Wama azunnu sa'ata qa'ima, kai ba ma na tsammanin tashin alkiyama za ta yi, ba ma na tsammanin za a yi tashin alkiyama. Kun ga wanda yake nuna cewa wannan halin kafiri ake faɗa, domin yayi inkarin tashin alkiyama. Wala in ruji'tu ila rabbi, kuma ya ci gaba da cewa har yana rantsuwa, wannan lam ɗin ta rantsuwa ce, kuma na rantse, In ma har aka mayar da ni zuwa wajen Ubangiji na, wato kamar yadda musulmi, kamar yadda ake gaya mana a cikin musulunci, inna li indahu lal husna, ni tabbas ina da hali kyakkyawa mafi kyau a wajensa. To Allah ya ce falanunabbi annal ladina kafaru bima amilu. To tabbas haƙiƙa za mu ba ma waɗanda suka kafirta bima amilu, za mu ba su labarin abin da suka aikata na wato ayyuka da suke wajabta musu azaba da kuma abin da suke aikatawa na nuna rashin godiya ga Allah. Wala nudhiqannahum min azabin ghaliz, kuma za mu ɗanɗana musu daga azaba kakkausa, al'arid wato mai faɗi, ai ma'ana wadda take a wajen girmanta ta wuce iyaka. Ta wuce iyaka azabar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi masa. A cikin nan kun ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wala in azaqnahu rahmatan, idan muka ɗanɗana masa jin ƙai, kun ga ya jingana wannan ya zuwa gare shi, cewa shi Allah shine yake kawo wannan. Min ba'di dharra'a massatu, bayan cuta da ta shafe shi, da ta same shi. Bai ce bayan cuta da muka ɗanɗana masa ba, saboda ladabi ne ake mana da Allah. Ba a dangana cuta ya zuwa ga Allah, ba a dangana sharri zuwa gare shi. A cikin addu'ar Annabi Ibrahim kaga ya ce allazi khalaqani fa huwa yuhyin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Kaga sai ya ce wanda shine yake ciyar da ni kuma shine yake shayar da ni, kuma in na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Bai ce in ya sa ni rashin lafiya ba, dan yayi ladabi ga Allah. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa ta dare in ya tashi, a hadisin Sayyidina Ali a cikin Sahih Muslim, cikin wannan addu'ar mai tsawo da yake yi ta buɗe qiyamul layl, yana cewa labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayk. Yace amsawarka ya Allah da arzikinka, da sake amsawarka da arzikinka, alkhairi yana hannunka, sharri ba a dangana shi zuwa gare ka, ba a dangana sharri zuwa gare ka. Kuma domin wannan yana nuna cewar Allah ya shirya mutum alkhairi. Dukkan sharri idan ya zo shine sababin. Dukkan sharri idan ya zo mutum ne sababin. Ma asabaka min rahmatin fa min Allah, wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka na rahama daga Allah ne, abin da ya same ka na mummuna daga gare ka ne. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta same ku da abin da hannuwanku suka kulla ne, abin da ka nemo ma kanka ne. Amma rahama mahadul falala ne daga Allah. Kuma wannan ya nuna abin da yake shine asali bisa tsarin halittar Allah, alkhairan Allah yawa gare su ba su da iyaka, rahamar Allah. Kullum mutum in za ka yi lissafin irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, yanzu ko inda ƙodarka take aiki, kana gani yanda mutanen da suke cikin dialysis suke shiga cikin tashin hankali, kai duk baka san wannan ba. Amma ka gani abin da ƙodarka take baka san ana yi ba, wani haka zai je ya zauna sai ya galabaita, ya fita daga cikin halin hayyacinsa don a tace wannan gurɓataccen jinin a fitar da shi. Abinda kai Allah ya riga ya shirya maka yake maka, duk wannan alkhairin da kake ciki da yanda numfashinka yake zuwa baka san cikin sauƙi, sai tukuna mutumin da ya samu blockage na artery wanda da kyar zai iya yin tafiya daga nan zuwa can sai cikin haki. Amma kai kana tafiya baka san ma yanda jinin yake gudana yake kai maka oxygen cikin lungs, cikin huhunka ba. Alkhairai kullum a cikinsa kake. Sharrin ɗan kaɗan ne, kuma sharrin idan ya zo daga gare ka ne, kuma da hikima Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan. Fitina ce. To da ya yi ne domin in ka zamanto mai godiya, ba ka zamanto mai taƙama da tinƙaho da fankama ba, da jin cewar kai kai ne. To yanzu dai kamar yadda Allah ya sifanta mana wannan halinsa, ya ce yayin da rahama za ta zo masa, da muka ɗanɗana masa rahama daga gare mu bayan cuta wadda ta shafe shi, sai ya ce hazali, wannan ai nawa ne. Ma'ana wannan nawa ne, ai wannan ni ne ne tsoro wurinsa. Wannan ni inna ma utitu, kamar yadda Qaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan an bani ne saboda wani ilimi da nake da shi daga gare ni, daga wato ilimi wanda yake nasa ne, bai dangana wannan abin ya zuwa ga Allah ba.
Kuma ya ce ma ba na tsammanin za a yi tashin alkiyama, kuma da ma za a kaddara cewa ma za a yi tashin alkiyama, tunda Allah ya yi min ni'ima, tunda na samu ni'ima a nan, to a can ma ni'ima zan samu. Wannan kamar kissar Al-Asi ibn Wa'il kenan, da shi da Habbab ibn al-Arat. Al-Habbab ibn al-Arat ɗaya daga cikin musulmi wanda asalinsa ba ɗan Makka ba ne, wanda maƙeri ne, yana yin ƙira. Ya yi ma Al-Asi ibn Wa'il, wanda kafiri ne cikin kafiran Quraysh, ya sassaƙa masa takobi, sai je ya biya shi kuɗinsa. Sai ya ce ba zan biya ka ba har sai ka kafirta da Muhammad. Ya ce to ni kuma ba zan kafirta da Muhammad ba sai har ka mutu, sai har Allah ya kashe ka kuma ya tayar da kai. Sai ce oh, wato kana cewa Allah zai tayar da ni, to in ma ya tayar da nin, ai ina da kuɗi a can, na biya ka a can. Shine Allah ya saukar da ara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah ya masa raddi. To irin wannan ne wanda har zai kaddara ai in ma aka yi tashin alkiyaman, tunda a nan ina da shi, ai alama ce cewa Allah ya raba ya ba mu, a can ma da mu za a dama. Afara'aita alladhi kafara, eh ban faɗi faɗin ba, a ramma na yi kuskure. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina. To raddi akan wannan shine wa'id, narko da Allah yayi. Allah yayi musu narko, ya ce waɗanda suka kafirta za mu ba su labarin abin da suka aikata. To kun ga wannan yana daga cikin wato adalcin Allah. Allah ba zai zartar da hukunci akan bawa ba har sai ya gaya masa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Shine ya ce za mu ba su labarin abin da suka aikata, sannan kuma mu ɗanɗana musu azaba wadda take mai gwaɓi, ai mai girman gaske. Allah ka kiyashe mu. Sannan Allah ya ce wa idza an'amna 'alal insani a'rab, idan muka yi ni'ima akan mutum a'rab, sai ya kawar da kai. Ba a faɗi abin da zai kawar da kai daga gare shi ba, ai sai ya kawar da kai daga godiya ga wannan ni'ima da muka yi masa. Wana a bijanibihi, kuma ya kawar da wato ya janye jikinsa, ya janye jikinsa, yana mai taƙama, yana mai taƙama, yana mai nisantar da kansa daga roƙon Allah, cewa ba shi da buƙatar wani abu. In ma ana cewa ayi addu'a, ya ce eh ku je ku yi addu'a, shi yana ganin ya wadatu. Wa idza massahu shar, idan kuma sharri ya shafe shi, fa zu du'a'in arid, sai gashi ma'abucin addu'a ce mai yawa, ma'abucin addu'a ce mai faɗi, wato madawwamiya. Wato wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ni'ima, to sai ya manta da Allah, ba zai tuna da Allah ba, sai ya rinka ganin kansa, ya rinka ganin ƙoƙarinsa, ya rinka ganin iyawarsa, ya rinka ganin haɗa wayarsa, ya rinka ganin contacts ɗinsa, ya rinka ganin kaifin basirarsa, ya rinka ganin certificates ɗinsa, ya ta hawo wannan, ya manta da rabbul asbab. Asbab ɗin sai su makantar da shi, ya manta da ubangijin da yake kawo sabubba, yake shirya abubuwa. Nawa ne suke da abin da kai kake da shi ɗin, amma su ba su samu ba? Nawa ne kuka fita da su suna da first class, kai ku ka fito da third class kwalinka, ka zo ka zamanto kai ne mai ba su aiki. In certificate ɗin, in sababi shine zai ba su, me yasa su ba su samu ba? To wannan amma ɗabi'ar ɗan adam, saboda mai yawan mantuwa ne da Allah, in ba wanda tarbiyyar imani take masa a wato linzami ba, sai ya manta, ya kau da kai daga godiyar ni'imar Allah. Kuma rashin godiyar ni'ima shine ainihin butulci. Duk wanda yake da wannan hali, ka kiyaye shi. Duk wanda yake da halin rashin wato butulci, ka kiyayi mu'amala da shi. Shi yasa duk wanda ka ga baya kyautata ma iyayensa, ya riga ya watsar da iyayensa, ya ƙi nuna godiya gare su, to wallahi ka kiyayi mu'amala da shi. Idan aure ne ya zo nema, ka shiga taitayinka. Idan ana buƙatar bashi muƙami ne, ka guji irin wannan.
Saboda wanda duk bai gode ma iyayensa ba, to ba zai gode wa mutane ba. Wanda kuma duk bai gode wa mutane ba, ba zai gode ma Allah ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah kuma baya son wanda baya godiya, domin mabuɗin kafirci ne. Rashin godiya mabuɗin kafirci ne. To shi kuma Allah ya sifanta shi da sifa guda biyu: kau da kai daga godiya da kuma taƙama da jiji da kai. Wana a bijanibihi, aljanib shine kwiɓin jiki, wato sai ya kawar da jikinsa, wato ya canza tafiya. Ni'ima ta zo, har tafiyar da yake ma sai ta canza saboda ni'ima ta zo. Ba zai yi tafiyar ƙasƙanci ba, ba zai nuna karkata ya zuwa ga Allah ba, ya roƙi Allah, ba shi da buƙatar Allah. Amma da sharri zai same shi, to kun ga ma a nan Allah Maɗaukakin sarki bai ce wa idza azaqnahu sharran ba, sai ya ce wa idza massahu sharru, yayin da sharri ya same shi. Kuma nan Allah bai ce wa in massahu sharru ba, kamar yadda ya faɗa a can, saboda can na halin wato kafiri ne, nan kuma na halin mumini ake magana. Nan na halin dukkan mutum ne, da mumini da kafiri, wanda kowanne daga cikin mutane sharri sai ya same shi. Shi yasa aka zo da idza, wadda take nunin yiwuwa, samuwa. Yayin da sharri ya same shi, to sai ka ji shi mai yawan addu'a, mai addu'a ce mai yawan gaske. Kun ga kwatankwacin wannan aya da ta gaba ta zo a cikin Suratu Hud: wal in adhaqna al insana minna rahmat, wal in adhaqna al insana rahmatan min ba'di dharra'a massathu, wala in adhaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Sai ya ce sharri ya tafi daga gare ni, sai gashi yana wato fariya, yana cika baki, yana fankama, yana ganin iyawarsa ce. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Qul ara'aytum in kana min indillah. Ku bani labari, ce ne Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillah, idan shi Alqur'ani daga wajen Allah yake, thumma kafartum bihi, sannan kuka kafirce da shi, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id. Wane ne yafi bata bisa wanda yake cikin saɓawa manisanciya? Wato an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya janyo hankalin mutane da suke ƙaryata Alƙur'ani, su ƙaddara, su yi taƙdiri, su auna. Wato kada su ce kawai za su watsar da magana, su auna, su ce a ƙaddara cewa Alƙur'anin nan daga wajen Allah yake, sannan kuma kuka kafirce da shi, ba ku yadda ba, kuma gashi za ku haɗu da Allah, to wane ne ya fi ɓata bisa wanda yake cikin saɓani mabayyani? Ba ku tabbata cikin saɓani ba. Me ya saɓani a nan? Wato Larabawa a cikin sun kasance tafiya suke a cikin hamada, a cikin rairayi, cikin tsanani, tsananin zafi, da in ka kauce ka saba ma jama'ar da kuke tare, ka riga ka halaka. Tashi za ka yi ka ce za ka je makewayi, idan baka gane hanya ka dawo ba, ka rabu da su, to ka riga ka halaka. Saboda haka ashiqaq, fita daga cikin jama'a, suna iya suranta ma'anarsa. To da a ce wai Alƙur'ani gaskiya ne, kuma ka haɗu da Allah ya tabbata cewa Alƙur'ani gaskiya ne, ka rabu da waɗanda suka gaskata shi, to yanzu baka zamanto a cikin saɓani manisanci ba? Tabbas ka zama. Wannan wato kira ne, komawa ne zuwa ga asalin ma'anar surar, asalin mawdu'in surar, tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da gaskiyar wanda ya zo da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da wato cewa Alƙur'ani ita ce babbar ayar Allah, tunda surar abubuwan da ta ƙunsa kenan. Ta buɗe da bayyana cewa Alƙur'ani an bayyana shi, Alƙur'ani balarabe ga mutane masu sani, amma waɗanda ba su yadda ba su suka ce zukatansu suna cikin rufi, sannan akwai nauyi akan kunnuwansu, ba ma za su saurara ba, saboda haka ba a shirye suke ma su saurare shi ba. Waɗannan su ne jagororin, mabiya kuma su suna bin waɗannan jagorori. To wannan kira ne ga mabiya da su kansu jagororin, amma musamman su mabiya, saboda su mabiya su ne wanda ba sa tunani, Su ka jagorori sun sani, sun san cewa wannan Alƙur'anin gaskiya ne daga Allah, amma ba za su yi imani ba illa ta'annuti, illa saboda girman kai. Wa zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin, kamar yadda muka karanta a ayoyin da suka gabata. To amma waɗanda suke su ba su da wannan rabon na tunani, sai aka ce ku kaddara, domin wannan shine, wato in kuka yi tunani a Alƙur'ani sai ku duba ku gani, ku ɗauka cewa ba daga wajen Allah yake ba. Idan ba daga wajen Allah yake ba, ta yaya za a yi ya ce a ce muku ku zo da kamarsa ku kasa? In ba daga wajen Allah yake ba, daga wajen wa yake? Za ku ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne, wanda suka fi kowan ku sanin waƙa sun ce wannan ba waƙa ba ne. Za ku ce ɗan dabo ne, wanda suka fi kowa sanin masu sihiri sun ce ba ɗan dabo ba ne. Za ku ce boka ne, duk wanda suka san bokanci sun san wannan ba boka ba ne. Saboda haka mene za ku ce? To sai ku koma kuma ku ce to mu ƙaddara haka yake, daga wajen Allah yake. To in ku daga wajen Allah yake, to fa lallai fa abin da yake faɗa zai same mu, zai same mu. To wane ne ya fi ɓata irin wanda ya kauce, ya shiga cikin saɓani manisanci daga hanyar daidai? Wato wannan kamar yanda waɗansu, wani daga cikin masu tunani na kafirai, Pascal, wanda yake da mashhuriyar dabarar sanan da ya faɗa, equation ɗinsa da ya faɗa, na sha ambaton muku ita, Pascal's wager, cewa wato idan ka ƙaddara, wai yana cewa imani da Allah shine yafi komai riba, domin idan kai imani da Allah ya tabbata bayan ka mutu sai ka je ka haɗu da Allah, to ka yi riba. Amma idan ka ce babu Allah sai Dan me ba za su yi tunanin zancen ba? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin.
Mu da muka riga su ji, su suka riga mu karɓa. Wanda ba su musulunta ba sai lokacin Fathu Makka suka musulunta, suka zo suka zamanto ƙarƙashin al'ansar. Bayan al'ansar, sai an ambaci al'ansar. Allah ma da kansa ya faɗa yake: "La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu." Waɗanda suka yi
Ibrahim, ina gyarawa kana ta kiran waya, ka bari.
Taimakon addini, suka yi yaƙi kafin a yi sulhun Hudaybiya, ba daidai suke da waɗanda suka zo daga baya suka ciyar, su ma kuma suka yi yaƙi, ba daidai suke ba. Duk da Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu husna, dukkanin su Allah madaukakin sarki ya alƙawarta musu kyakkyawa, ita ce aljanna, amma Allah ya yi to saboda haka in suka yi sake ba su imani ba, to Allah zai nuna musu waɗannan ayoyi cewa sai ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Alƙur'ani kuma sun gani. Wa fi anfusihim, kuma za mu nuna musu ayoyin mu akan kawukansu, za su gani akan kawukansu alƙawarin da Allah ya yi a kansu zai afku. Allah ya ce sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a ruguza wannan jama'a kuma za su tsere, wato za su tsere su gudu a bayan su. An yi haka lokacin yaƙin Badar. Kuma waɗanda suka zamanto su ne suka zamanto a gaba da zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cutar da shi, Allah ya nuna musu a ƙarshe suka gan shi, suka ga ƙarshen su, shine fi anfusihim, akan kawukansu, irin su Abu Jahal. Wance su lokacin yaƙin Badar, sai ɗan samari na Ansar suka kashe shi, suka harbe shi. Abdullahi bin Mas'ud ya hau kansa ya sare shi, ya mutu wulaƙantacce. Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf wanda ya ce sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ni zan kashe ka. Ya ce ni zan kashe ka. Wallahi cikin dare ya koma ya gaya wa matarsa, ya ce ga abin da Muhammad ya ce, to na san ko yawu ya tofa min sai ya kashe ni. Kuma abin da ya faru kenan lokacin yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mashi, ya ce a ƙyale shi ya zo, ya caka masa da mashin nan suka ɗaya, ya juya akan dokinsa yana birgima, yana birgima, ya mutu, ya mace. Annabi sallallahu Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi taɓewar, mafi tsiyar mutane shine wanda ya kashe annabi ko wanda annabi ya kashe shi. To wannan ita ce ayar Allah akan kansu, za su gani abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa musu a Alƙur'ani zai zo, suka gan shi ƙuru da muzu. Kuma Allah ya ce daga ayoyin da suka gani a nahiyoyi shine yaɗuwar addinin musulunci da nasarar da Allah ya ba mu musulmi. Hal a cikin tarihi, tarihi ya tabbatar ba a samu daula da ta yi saurin yaɗuwa, da ta yi saurin ruguza dukkan wata daula da take gabaninta ba irin daular musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da musulunci ya karaɗe jaziratul Arab baki ɗaya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su bar duniya ba sai da duk inda ake ganin rana tana kaiwa, tana fitowa daga gare ta kuma tana faɗuwa zuwa gare shi, addinin musulunci ya kai nan. Suka buɗe duniya sai da suka dangana ya zuwa ga Pakistan da Afghanistan da kuma tan-tan ɗin nan na su Uzbekistan, su Kazakhstan, ga sunan, sai da musulunci ya kai can. Yamma ya dangana ya shiga cikin Europe, yamma ya dangana har zuwa a bahar na Atlantic, Maghrib, Uqbata bin Nafi ya buɗe ta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ba a taɓa ganin irin yaɗuwa ta daula irin yadda musulunci ya yaɗu ba. Kaga wanda yake nuna cewa addinin nan na Allah ne, kuma nasarar da Allah ya rubuta ma addinin nan tabbas ce. Sai dai waɗanda ba su yarda ba, suke ganin ba gaskiya ba ne, sai dai su mutu da kuncinsu da fushinsu. Amma Allah abin da ya faɗa kun ga ya zo ya tabbata. Za mu nuna musu ayoyinmu a sassa da kuma a cikin kawukansu har sai ya bayyana a gare su cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Annahu, wannan damirin yana komawa ya zuwa ga Alƙur'ani, kuma yana komawa ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk ɗaya ne. Har sai ya bayyana gare su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. In ku manzon Allah sallallahu alaihi, tunda ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. Ko kuma har sai ya bayyana a gare su cewa Alƙur'ani gaskiya ne, tunda ku Alƙur'ani gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To wannan ya tabbata saboda abinda Alƙur'ani ya faɗa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min gabas da yamma na ƙasa, kuma an ce min mulkin al'ummata zai kai ya zuwa ga inda aka nuna min, kuma haka ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce Allah zai cika wannan al'amari, mutane su zauna cikin aminci, har mace ta yi tafiya daga ita, ta yi tafiya ita kaɗai tun daga Basra har ya zuwa ga Hadramaut, tun daga Sana'a har ya zuwa ga Hadramaut, ba ta jin tsoron kowa sai Allah, sai kuma kura kyarkeci kada ya zo ya kama akuyarta, saboda isar aminci. Kuma Allah ya tabbatar da wannan, aka yi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, aka samu wannan amincin. Ko kuma wannan ma'ana ta biyu ta fassarar shine Allah ya ce da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a kan kaɗaituwar Allah da kamalar ƙudurar Allah a sassa, wato na ƙasa, sassan sammai da ƙasa, wato abin da ake gani a sararin samaniya da ƙasa, to za mu nuna musu ayoyinmu a nan wajen. Wa fi anfusihim, da kuma a cikin kawukansu na gwanintar halittar Allah, har sai ya bayyana a gare su cewa Alƙur'anin nan da ya zo da tauhidi da bayyana girman Allah da gaskiyar manzannin Allah, cewa gaskiya ne. To shine yanzu kake ta gani abubuwa da ilimi yake buɗewa, abubuwa da ilimi yake buɗewa na halittar sama da ƙasa da kuma abubuwan da ke ciki da kuma na halittar ɗan adam, wanda yake nuna kan cewa haƙiƙa Alƙur'ani gaskiya ne kuma Allah gaskiya ne. Cewa ayoyi na Allah za su zo. Allah ya ce zai nuna mana, shi yasa ɗin za ka ga ayoyi ɗin suna zuwa, a yau ka ga an gano wannan. Yanzu ka ga da ai ba a taɓa tsammanin cewar akwai wani Big Bang ba, akwai wani Big Bang theory, cewa da ga baki ɗaya halitta a dunkule take kamar kwai, sannan aka yi wata bindiga, sannan aka tawarwatsa. To sai gashi ishara ga wannan Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Mutanen da kafirai ba su gani bane cewa sammai da ƙasa da sun kasance a haɗe ɗinke, muka fasa su, wato muka tarwatsa su, kuma muka sanya dukkan wani abu, dukkan wata halitta muka sanya shi daga ruwa. Yau ilimi abin da ya tabbatar shine kashi 90 cikin 100 na dukkan wani cell mai rai ruwa ne a ciki, ruwa ne. Na 'yan biology, 90 ne suka ce ko 80? Abin da ke cikin protoplasm na human cell, abin da ke na dukkan living cell, dukkan ƙwayar halitta mai rayuwa, kusan duk ruwa ne. Gashi Allah ya faɗa: waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Muka sanya dukkan wani abu mai rayuwa daga ruwa. Da waɗannan ayoyi daban-daban da Allah ya ce zai nuna mana. Yanzu ko inda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi abubuwan da ake hawa, ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da doki da dawaki da alfadarai da raƙuma, don ku hau, don kuma ku yi ado. Kuma yana halittar abin da ba kwa sani, yana halittar abin da ba kwa sani, ba ku san su ba yanzu, amma Allah zai halicce su. To sannan Allah ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Yanzu ubangijinka bai isa ba Cewa shi mai shaida ne a dukkan komai. Wato shin shaidar Ubangijinka bata ishe ka ba? Ai ta ishe ka ya Rasulullah. Wato shaidar da Allah ya yi maka ta ishe ka. Mecece shaidar? Allah ya yi masa shaida, ya ce wa innaka laminal mursalin, kuma kai wallahi kana cikin manzanni. Yace sannan lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Sai dai Allah ya sanya masa buƙata a wannan ƙasa, sai ya azama ya tafi. Ya shi Allah ne kewayewa ne da dukkan komai a iliminsa da kudurarsa. Allah Maɗaukakin sarki ka haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani, ka ba mu yaƙini da haɗuwa da kai. Kuma da wannan, insha Allahu, za mu zo ƙarshen karatunmu na tafsiri na wannan shekara, sai kuma in Allah ya kai mu wata shekarar bi iznillah, da rai da lafiya, Allah ya nuna mana mu tashi a farkon Suratu Shura bi iznillah. Amin. To, kamar yadda muka saba a dukkan shekara a lokacin da muka yi sauka, mukan ambaci irin hidindimu da aka yi ma al'umma a cikin wannan watan na Ramadan, da kuma musamman mu a wannan masallaci, da kuma musamman wannan majalisi na tafsiri, domin wato nuna godiya ga waɗanda suka yi irin waɗannan hidindimu, da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki da roƙonsa kan ya musu kyakkyawan sakamako, ya yaba musu, ya gode musu, ya ruɓanya musu ladansu. Duk shekara muna yin wannan, kuma a wannan shekarar ma haka za mu yi. Kuma muna farawa da nuna yabawarmu da godiyarmu da farin cikinmu ga mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano. Allah ya ƙara ma sarki lafiya, ya ƙara masa martaba, da duk shekara yana zuwa wannan majalisi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma dangane da hidima da aka yi a cikin wannan wata, wannan sananne ne, kullum a cikin ciyarwa ake a gidan sarki, da raba abinci, da aika ma malamai, malamai daga dukkan ɓangarori, da aika musu kayan abinci a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya saka ma sarki da alkhairi. Allah ya ƙara masa albarkar mulki. Allah ya ƙara masa arziki. Allah ya ba shi tsawon rai, yanda yake yin abubuwa na zumunci da kula da mabukata. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita masa ransa, ya yalwata masa arzikinsa, ya tsawaita masa ransa a cikin alkhairi da albarka da martaba. Sannan akwai sauran bayin Allah waɗanda, wato, akwai sauran bayin Allah waɗanda suka yi ayyuka na alkhairi a cikin wannan gari namu. Wannan shekara, alhamdulillahi, Kamar bara ko ma fiye da bara, an yi ciyarwa a wurare daban-daban, a masallatai daban-daban. Mu wannan masallaci namu ya samu ciyarwa daga masu aikata alkhairi daban-daban. An ciyar lokacin buɗe baki, yanzu kuma da masu itikafi suka shigo, ana ciyarwa lokacin itikafi. Alhaji Mustapha Amasko da Alhaji Aliyu Bebeji mai Aliko, da su suka fara kawo kayan buɗe baki wannan masallaci. Sannan a mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf shi ma ya rinka aikowa. Sannan Dangote Foundation su ma suna kawowa. Sannan akwai abokinmu Alhaji Aminu Goronyo, shi ma yana kawowa, har ma muka samu gamsuwa da wadata a wannan masallacin, ake kaiwa masallacin cikin gari, a babban masallaci na Kano, su ma ake kaiwa don a daɗa ƙara yalwata alkhairin. Hakanan ɗan uwa mai Abutek, wanda muke ce masa chairman, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma haka yayi wannan ciyarwar a cikin wannan wata. Akwai kuma waɗanda suka turo da abinci a farkon wata, aka rarraba ma mutane buhunhunan shinkafa, wanda ba sa so a faɗi sunansu, amma kusan mutum biyu suka aiko da motar shinkafa a mota daban-daban. Kun ga yadda bayin Allah suka zo aka rinka rarrabawa a cikin masallacin nan tsawon kusan shekaru goma sha, ai, kwanaki wajen sama da kwanaki 15 ana rabon abinci a wannan masallaci. To duk wannan alkhairin muna ambatonsa saboda yabawa, saboda wanda baya gode ma mutane ba zai gode ma Allah ba. Da kuma domin ƙauna da fatan kan cewa wannan zai zamanto sanadiyar saukar rahama a cikin al'ummar mu. Wannan gari namu na Kano, Allah ya masa albarka da irin wannan alkhairi. Kuma da shi ne muke ƙauna, muke kyautata zato ga Allah kan cewa dukkan wata barazana da take fuskantar wannan garin, Allah zai amintar da mu. Allah zai amintar da mu da albarkar wannan ayyukan alkhairi da ake yi, rahamar Allah za ta lulluɓe mu, wadda za ta yi maganin dukkan sharri da dukkan mummunan nufi da ake yi ma wannan gari namu, da dukkan barazana da ake ƙoƙarin yi akan zaman lafiya da amincin wannan gari namu. To abin da yasa muke faɗa kenan, duk waɗannan bayin Allah, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yalwata musu arzikinsu. Allah ka sanya wannan al'amari abu ne wanda za su same shi a aljanna. Allah, kamar yadda ka sanya musu suka zamanto sanadiyar yayewar baƙin cikin masu baƙin ciki, Allah su ma ka yaye musu damuwarsu ta duniya da ta lahira. Kamar yadda suka yassare ma bayin Allah abin da za su ci, maimakon su rinka yawo suna gararan ba, suna galabaita, sun rasa abin da za su ci, suka samu sauƙi a cikin al'amarinsu, su ma Allah ka ba su sauƙi a cikin al'amuransu na duniya da na lahira. Sannan akwai waɗanda suka hidimta ma wannan majalisi, tun waɗanda suka zo suka sanya mana sola. A cikin waɗanda suka yi abinci akwai, na ambata muku cewa bankin Jaiz sun ɗauki nauyin ciyarwar mutum 300 na sahur a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan. Kuma alhamdulillahi ana yi, ana ɗauko har daga sauran abincin buɗe baki a haɗa a ba ma masu sahur da masu itikafi, wanda waɗanda ma suka yi rijista 500 ne. To akwai kuma 'yan bogi waɗanda suka shigo, wanda to ba za mu ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ba. Ba za mu hana a zuwa ambaci Allah a masallaci ba. Amma tsari ne wanda suka yi haka, in Allah ya kai mu wata shekara da Allah kada a yi. Abu tsari, abu ƙa'ida. Ba zai yiwu ba a ce mutum 1000 su shigo itikafi a masallaci kamar wannan. Muna gani yanda a haka ɗin ma da ƙoƙarin da aka yi da wani bawan Allah da ya gina mana sabon banɗaki, amma duk da haka muna ciki, an shiga cikin matsi wajen banɗakuna saboda yawan mutane. Shi wannan bawan Allah Alhaji Jamilu da ya gina mana wannan banɗaki, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yalwata masa arzikinsa, Allah ka yi masa gini a aljanna. Akwai wanda suka hidimta da sanya sola da kuma wanda suke hidimta da kawo mana diesel, wanda alhamdulillahi muna gani sallah ta dare Ana yin ta ga wanda suke cikin masallaci a cikin AC lokacin tarawi da lokacin tahajjud. Haka zalika ba a taɓa samun yankewar fitila ba ko yankewar fankoki lokacin da ake karatu ko lokacin da ake sallah. Wannan daga falalar Allah, sannan da sadaka da taimako na bayin Allah wanda ba sa bari makamashi ya yanke mana a wannan masallaci. Allah ka saka musu da alkhairi. Sannan akwai waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan karatu a kafafen yaɗa labarai daban-daban, wanda mun ambace su a farkon karatun nan, ba za mu sake maimaita su ba, amma Allah ya san su. Mu ma kuma waɗanda suka yi mun san su, muna yi musu addu'a a yanzu, kuma muna yi musu addu'a bi zahril ghaib. Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sadaka jariya a gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sadakar ilimi a gare su. Sannan akwai malamanmu waɗanda a da duk shekara za su zo su yi tarayya da mu ko da a majalisi guda ɗaya ne, wanda duk waɗanda suke halartar wannan majalisi shekaru da dama sun halarci lokacin da malaminmu Sheikh Muhammad Zarban Al-Ghamidi, Allah gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, yakan bugo waya daga garin Madina, limami na masallacin Quba, ya faɗi 'yan kalmomi na nuna wato burinsa a ce yana tare da mu a wannan majalisi, da sha'awarsa ga irin wannan majalisi, da fatansa na alkhairi, da kuma 'yan kalmomi na nasiha domin neman lada. Yanzu gashi a yau shekara kusan 3 kenan wannan bai samu damar wannan ba saboda saukar ajali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan majalisi ya zamanto shaida a gare shi. Allah kuma ya isar masa da hasken alkhairan da ya aikata a wannan duniya. Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin shiryayyun bayi. Allah ya sa aljanna makomarsa. Kuma a iyaye da kakanni, duk da koyaushe muna ta addu'a, masu aiko tambaya za su yi addu'a, duk muna addu'a a gare su, Allah ya gafarta musu. Wanda suka rasu, Allah ya ɗaukaka darajarsu, ya gafarta musu, ya sanya kabarinsu ya zamanto dausayi daga dausayin aljanna. Wanda kuma suke da rai, Allah ya tsawaita rayuwarsu a cikin alkhairi da albarka. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن. اللهم تقبل منا تفسير كتابك. اللهم ما علمته عندنا من زلل وخطأ فاغفره، وما عملناه على وفق ومرضاك فتقبله منا، وأضعف علينا الأجر والمثوبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع صدورنا ونور قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن يقرأه فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد أميرنا محمد سنوسي بتأييدك. اللهم وفقه بتوفيقك. اللهم احفظه بحفظك واكلأه برعايتك وعنايتك. اللهم أعنه ولا تعن عليه، وامكر له ولا تمكر عليه، وانصره ولا تنصر عليه، وانصره على من بغى عليه. اللهم اجمع به كلمة المسلمين على الحق. اللهم ارفع به كتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقه لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا.
اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم متعهم بالصحة والعافية، اللهم ارحم الموتى منهم يا رب العالمين، وأسكنهم فسيح جناتك. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة. اللهم اغفر لمشايخنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارفع درجتهم في المهديين. اللهم ألحقهم بزمرة عبادك الصالحين. اللهم احشرهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واحشرنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ الإسلام وأهله في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وأهله في كل مكان. اللهم احفظ بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين. اللهم عليك بالذين غزوا بلاد المسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم. اللهم كف عنا بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم كف عنا وعن المسلمين بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة رخاء سحاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سحاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم من أراد بلادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالجماعات الباغية التي حملت السلاح على المسلمين والذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأسرفوا وعثوا في الأرض فسادا. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اجعل بأسهم بينهم. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، وأنزل عليهم جنودا من السماء، وأنزل عليهم جنودا من الأرض، واكفنا شرهم ومكرهم بكيد. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة بديدة، ونحن في سلم وعافية وسلام وإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والنجاة من نيرانك. اللهم اختم لنا شهرنا هذا بخير، واجعل عاقبة أمورنا كلها إلى خير. اللهم اختم لنا بخير، واجعل عاقبة أمورنا كلها إلى خير. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، ووعدتنا ونحن في مجلس هو تذكره في الملأ الأعلى عندك. اللهم نتوسل إليك بما أقمنا في هذا المجلس من قراءة كتابك وتدبر آياته وإيضاح معانيه. نسألك اللهم أن تغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين، واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.